سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Shi yasa lokacin da wannan event ya faru a nan Sokoto, da muka diba littattafai muka ga hukuncin Allah na gaskiya game da wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka fito muka faɗa ma duniya cewa duk wanda ya zagi Annabi a kashe shi. Akwai waɗanda ke cewa a kai ma hukuma, ga ƙa'ida za a kai ma hukuma, tabbas muna nan tafe cikin karatu. To amma idan hukumar tana ɗaukar mataki, hukumar ba ɗauka take yi ba. Mun sani ko mun ƙara sani, za a zo a yi daɗin baki, a yi magana, a tara mutane, a yi maganganu da sauransu, kwana biyu kuma sai ka ji abin ya koma nasiyan mansiya, an mamanta da an yi. A ce za a sa dokoki, za a yi mi, za a yi mi, kuma duka ƙarya ne. Mu a nan Najeriya mun saba ganin wannan. Bisa ga wannan ɗau hukuma ta san cewa fa akwai jikokinsu a Siddiqul Akbar. Muka faɗa musu cewa da an zaga aka tabbatar da zagin, kada a tsaya ɓata lokaci a kashe. Muna da hujjoji fi kitabillahi, muna da ayoyin Alkur'ani wanda zan takaitu ga aya biyu kurum. Muna da hadisai, zan takaitu ga hadisai biyar. Sa'annan muna da zantutuka na malamai da suka hikaito ijma'i, za a ambaci malami 12. Sa'annan in shiga cikin sauran matsaloli waɗanda malamai suka tattauna suka yi saɓani, kamar yadda shugabanmu ko malaminmu uban zama ya yi bayani, ko kuma ya ce ya ɗauko bayani ya ce ni zan yadda wannan bayanin. To duk yana cikin abubuwan da na tsaro, in lokaci ya isa insha Allahu ta'ala zan gabatar da su. Na farko, game da abin da ya shafi ayoyin Alkur'ani, muna da Suratul Tauba aya ta 12. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innaka su aymanahum, idan suka warware rantsuwoyinsu, alƙawalin da suka ɗauka suka walwale wannan alƙawalin, min ba'adi ahadihim, ko bayan sun ƙulla wannan alƙawalin, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin. Allah ya ce wa ta'anu fi dinikum, suka ga annabi ba suka, zagi annabi ba suka ba ne ga addini. A ina gani na daga cikin mafi girman suka ga addinin mu, yanda muke son annabi, yanda muke darajanta annabi, ka iya buɗe baki a cikin mu ka ce za ka zagi annabi. Kun ga wannan ba ƙaramar suka ba ce. To wa ta'anu fi dinikum, Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, ya ce ku yaƙi, ku kashe shugabannin kafirci, manya-manyan gumaguman arna, ya ce ku kashe su. Domin wanda duk ya zagi annabi, dama babu saɓani cewa kafiri ne.
To ƙarƙashin wannan, al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin shi ya ce wa ta'anu fi dinikum, ya ce ai abuhu wantaqasuhu, ya ce wa min hahuna ukhiza qatlu man sabba rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yace daga nan ne malamai suka riƙi hujja, suka riƙi hukunci na wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An ce waɗanda suka yi suka a cikin addinin mu aka ce mu yaƙe su ko mu kashe su. To suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin mafi girman suka ga addinin mu. Don haka Ibnu Kasir ya ce a cikin wannan ayar ne, cikin wannan kalamin ne malamai suka ɗibi hukunci na wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kashe shi ake yi. Haka ma Imamul Qurtubi shi ma a cikin tafsirin shi ya ce istadalla ba'dul ulama'i bi hadhihi al-aya ala wujubi qatl kulli man ta'ana fi ad-din. Yace haka ma ɓangaren malamai sun yi hujja da wannan ayar, sun kafa hujja da ita akan wajabcin kashe duk wanda ya suka ga addinin Allah. Yace iz huwa kafirun, saboda kafiri ne. An gane? Ya ci gaba da kawowa dai in takaita cewa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zagi gare shi, shi ma kan shi suka ne ga addini, don haka shi ma kan shi hukunci ne, hukuncin kisa. Ya ce wannan ayar tana karantar da haka. Haka ma Shekul Islam Ibn Taimiyya a littafi As-Sarimul Maslul shi ma ya yi irin wannan bayanin, ya ce wannan ayar hujja ce ga duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a kashe shi. Na biyu, muna da wata aya wadda duk da yake yana cikin asbabun nuzul na Wahidi, ban da tabbacin inganci na wannan ruwayar, amma dai an yi amfani da wannan ruwayar matsayin sababi na saukar wannan ayar cewa babu shakka duk waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka aibanta gare shi, hukuncinsu shine kisa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala in sa'alatu wa in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'tazir.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To wannan ayar malamai sun ce babu shakka tana nuna wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi izgili gare shi ya kafurta. An fahimci wannan? In musulmi ne kaga ya yi ridda, wanda ya ridda kuma menene hukuncin shi? Shine hukuncin kisa. Kaga a nan shi ma sun ɗibi hukuncin kisa daga wannan ayar ga wanda yake izgili, wanda na daga cikin izgili akwai zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za ka huɗu wata magana ta izgili ta zama laifi gare ka, ina ga magana ta zagi, min babi aula. Ina fata an fahimci wannan. So saboda lokaci, waɗannan ayoyin wanda ya koma ma littattafai na tafsiri zai ga zantutukan da malamai suka yi game da su, waɗanda ke nuna cewa waɗanda suke zage Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka hukuncinsu shine hukuncin kisa. To idan muka koma ma al-mufassirul awwal Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine mai tafsiri kuma shine na farko, za mu ga cewa akwai hadisai daga gare shi waɗanda suke karantar da wannan. Na farko dai muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannaf. Sai ka samu Sahihul Bukhari, shine hadisi mai lamba 437. Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2359. Sunanu Abi Dawud, hadisi mai lamba 2387. Bukhari ma ya zo da shi a wasu gurare daban, Muslim ma ya zo da shi, haka nan za ka same shi dai a lambobi daban-daban. Amma na ba da waɗannan lambobin ne a taƙaice domin sauƙaƙa ma mai neman ya yi bincike. Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masahabban shi, Mallika ibn al-Ashraf, ya ce wane ne zai isar mini ga Ka'abu ɗan Ashraf? Wane ne zai ɗaukar mini mataki ga Ka'abu ɗan Ashraf? Fa innahu qad azallaha wa rasulahu, domin ku Ka'abu tabbas ya cutar da Allah kuma ya cutar da manzon Allah. Ka'abu, malaman tarihi sun tabbatar da cewa mutum ne wanda yake zagin Allah, yana zagin manzon Allah, yana faɗin maganganu munana, yana faɗin abin da ya ga dama game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai wani daga cikin sahabbai da ake kira Muhammadu ibn Maslama ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, ni zan iya isar maka gare shi, zan iya ɗaukar maka mataki a kan shi, amma in ka ba ni damar in aikata, in faɗi duk abin da zan faɗa. Annabi ya ce je ka faɗa. Wannan Muhammad bin Maslama ya je samu Ka'abu ɗan Ashraf, ya ce mishi lalle Muhammadu ya ɗora muna zakka, ya ɗora muna nauyi, yanzu mun gaji, yanzu muna cikin matsala dai in taƙaita, muna neman ka ba mu rance na wani abinci wanda za mu kai ma iyalinmu, muna cikin yunwa. Ka'abu ya ji daɗi ko? Da aka ce ai na ce muku za ku kusa da Muhammad, tabbas na ce muku za ku kusa da shi. Ya ce amma kuma mu ba mu ba da abu haka kurum, dole sai ka kawo wani abu da za mu riƙe matsayin jingina. Ya ce to me zan ba su? Ya ce to ku ba da matanku jingina. Ya ce haba, kai fa kafi kowa kyau cikin Larabawa, ya za mu iya ɗaukan matanmu mu miƙa maka jingina? Ya ce to ku ba da 'ya'yanku mata. Ya ce salon kuma mutane su riƙa aibanta musu ce mun ɗauki ɗiyanmu mata mun miƙa jingina. Sa'an nan su wane ne za mu nemo abincin dama? Ba su ba ne. Ya ce kai muna da iya baka takubbanmu. To kafuri ya ji musulmi zai miƙa takobi, musulmi zai rasa makami, kun ga sai aminta ko? Sai ya aminta. Ya ce to iya an jima zan zo maka da takobi, sai ya amshi abinci. Ya ce to ba matsala, an jima da daddare sai ka shigo. Aka yi masu gadin gate magana, zai taho tare da wani, idan sun zo a basu su shiga. A takaicen takaitawa suka zo da takubbansu aka bari suka shiga. Da suka shiga suka yi amfani da waɗannan takubban nasu suka kashe shi. Sa'annan suka tsallaka. Wa ya tura su a yi wannan kisa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda cutar da Allah da cutar da manzon Allah. Zagin manzon Allah ba cutar da manzon Allah ba ne? Ba cutar da Allah ba ne? Ashe kaga wannan hadisin yana karantar da mu mai zage Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin shi shine hukuncin kisa. Hadisi na biyu shine hadisin Albara bin Azib, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 439. Za ka same shi a Kitabul Magazi, babu qatl Abi Rafi'in. Wani ba Yahudi ne da ake kira Abu Rafi al-Yahudi, Wanda shi ma yana cutar da Allah, yana cutar da manzon Allah. An fahimci wannan? Mutum ne wanda yake mai tsananin cutarwa ga manzon Allah. Don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗibi wasu jama'a daga cikin Ansar, ya shugabantar da wani sahabi da ake kira Abdullahi bin Atik gare su, yace su je su kashe Abu Rafi al-Yahudi, su je su kashe shi. Saboda mi? Saboda yana cutar da manzon Allah. Su je su kashe shi, manzon Allah ya ba su umarni. Ya ce wa kana Abu Rafi'in yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zamo yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da wani birni inda yake cikin Hijaz, suka taka suka je har can, sun kawo da marici. Sai wannan Abdullahi bin Atik ya ce masauran sahabban shi da suke tare da shi, ya ce a kada mu yi gaggawa, ya ce ku bari zan yi amfani da wata dabara. Sai ya matso kusa ga ƙofar garin, ya ɗauki wani sutura haka, wani tufa ya sa ga kanshi, yana wani noke-noke kamar shi mutumin garin ne. Sai mai tsaron gida ce, kai bawan Allah, in za ka shigo ka shigo, in ba za ka shigo ba zan rufe gate, marice ya yi. Sai ya soka kai ya shige. Kun ga yanzu ya shiga garin. Mai rufe garin ya zo ya sa abu ya rufe kofan garin ya wuce. Ya ce to dama na sani Abu Rafi al-Yahudi babban attajiri ne, ana firan dare a guri nai. Don haka sai na laɓe, sai da aka kammala firan dare mutane sun watse, ya shiga. Ya ce sai na riƙa shiga cikin gidan, duk ƙofar da na shiga sai ya rufe ta ta ciki, duk ƙofar da na shiga sai ya rufe ciki. Kamin ka isa ga Abu Rafi sai ka wuce ƙofofi da yawa. Ya ce to ina rufewa ta ciki don ko da mutane sun hango ni da waje ai ba su iya buɗe ƙofar. Kamin su karya ƙofan, su karya waccan ƙofar, su karya ni kuma na kai gare shi na aibanta shi. Ya ce ina nan a haka, ya ce har na kai ƙarshe, sai na tarar da shi kwance tsakiyar iyalin shi cikin duhu. Ya ce sai na duba haka, na duba haka, na gaban iya ganin shi saboda tsananin duhu. Ya ce amma sai na yi wata dabara, sai na kira shi, na ce Abu Rafi. Sai ce wani irin kuma sauti ne nake ji, wane ne yake kira na? Ya ce sai na yi amfani da inda na ji sautin ya fito, sai na je can da takobi na sai na sara. Ya ce na sare shi ya yi hargowa. Ya ce sai na fita. Ya ce amma sai na laɓe domin kada ya zan na sare shi bai mutu ba. Ya ce na saurara ban ji alamar ya mutu ba. Ya ce sai na dawo, sai na sake yin sauti, na ce a wane sauti ne nake ji ya kai Abu Rafi? Sai ya kamar daga cikin securities ne. Sai ce wallahi wani ne ya zo yanzu cikin duhun nan ya sare ni. Ya ce sai na sake je inda yake. Ya ce na je na sake burmama mai takobi. Ya ce a haka har na kashe shi. Ya ce da na kashe shi na riƙa buɗe ƙofofi na fitowa. To gidan sama ne yake. Ya ce na kai ƙofar ƙarshe haka, na taka step step, sai ni mistake na aza cewa na kai ƙasa, sai na jefa ƙafata sai na faɗo. Ya ce na faɗo cikin dare wanda yake mai hasken wata. Ya ce sai gashi na karya ƙwauro na. Ya ce nan take na ɗebi rawani na nasa na ɗaura ƙwauron nawa. In dai aiki Allah ne su sahabbai har samu kariya fa, amma kuma rawani ya ɗebe ya sa ya yi ɗori. Ya ce na fita har na kai ƙofar gari in buɗe ƙofa in fita, sai na ce to ai dai har yau ban tabbatar da fa ya mutu ba. Ya ce zan tsaya in saurara in ji in gari ya waye in ya mutu gabanin in fita. Ya ce zakaru na kuka, sai na ji wani mai shela ya taka ganuwa yana faɗin ya ku jama'a, lallai ina shelanta muku mutuwar babban attajirin Hijaz Abu Rafi al-Yahudi. Ya ce sai na ce to shi kenan an kammala. Na buɗe ƙofa na fita na samu ‘yan uwana na ce an gama aiki.
Ya ce muka je muka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muka bashi labari cewa mun cin mishi kuma ga yadda lamari ya faru. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa ƙafata ya shafe ta, ya shimfiɗa ƙafar ya shafe ta. Ya ce sai ga shi kariya ta warke nan take, ƙafata ta fi kyau yanzu bisa ga yadda take canda. Kun ga wani mai cutar da manzon Allah ga yadda aka yi mishi kun? Wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na uku shine hadisin da malamai suka fi yawan hujja da shi. Hadisin da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3795. Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 422. Hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Hadisin wannan makaho wanda yake yana da wata baiwa wadda take Ummu Walad ko, wadda ta kasance tana aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tashtamun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa taqa'u fihi. Shi ko ya zamo yana hana ta amma ko ba ta hannuwa, yana tsawata mata amma ba ta tsawatuwa. To a wani dare kam, a takaicen takaitawa da aka kawo ƙarshenta, sai ya ɗauki wani guntun takobi ya sa ga cikinta, ya danna ya kware cikinta, nan take ta mutu. Gari ya waye, labari ya kai ma Annabi, Annabi ya kira shi, ya zo kuma ya tabbatar ma Annabi ya aikata haka. Annabi ya ce masahabbai, ala ishhadu anna damaha hadrun. Ya ce a'a, ku shaida jininta halal ne, banza ne jininta, halal ne jininta, ya halatta. Kaga mai zagi Annabi ga ta nan ya kashe ta, bai ma kai ga hukuma ba ko? Wanda wasu malamai da shi suke amfani su ce ba ma dole sai an kai ma hukuma ba. To amma ga ka'ida za a kai ma hukuma ɗin. To amma mu a nan Najeriya, dalilin da ya sa muka ɗauki hukunci da hannunmu, ko kuma muka ga cewa mun ya cancanta mu ɗauka ga hannunmu, saboda hukumar ba ta aiki da abin da muke faɗa mata. Sadda Boko Haram ta zo, babu irin wakurwar da ba mu yi ba, babu irin nunin da ba mu yi hukuma ba, ta yi wani aiki? Sai da Boko Haram ta zama musiba, yanzu aka dawo kowa hannu ga kai ana ta kuka. Boko Haram yanzu ta haifi ƙungiyoyi daban-daban, Najeriya ta shiga cikin musiba. Don haka hukumarmu tana da language inda take iya understanding. Dole in ba da shi kai amfani yau ba za ta iya ganewa ba. Da haka we are using the language they understand. Wannan yaren da suka fi fahimta da shi ne muke musu amfani. Da muka yi haka, ai kun ga sun taso sun ɗauki mataki. Amma da ba a yi haka ba, da me kuke zato? Da shi kenan ta zagi Annabi ta sha, za a kwashe ta gobe sai ka ji an ce tana America. Ƙungiyoyin human right, Amnesty International, Huriwa, menene menene sun shigo, sun yi kutun gwila nan, sun yi menene, an kwashe ta an tafi da ita. Amma yanzu ya zama darasi ga kowane ɗaya daga cikin masu nufin su zagi Annabi. Sun san dai za su zaga su je wani wuri su zaga, ba dai Sakkwato ba. Sun san in sun yi Sakkwato za a maimaita musu. Mun faɗa musu, in kun maimaita uduna, mu ma za mu maimaita. Lalle hukuncinmu yana nan daren daƙen, amma ba mu zura ido muna kallo kuna cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina cikin waɗanda suke ƙoƙarin karantar da samari a zauna lafiya ko? Ko menene dai a yi maslaha, ko menene a yi maslaha. To amma muna da red line. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka taɓa shi idanunmu rufewa suke yi. Lalle ba mu iya jurewa sai mun rama, ko mun tabbatar da shugabanninmu ba su bisa ga mataki wanda za su iya ƙwato muna haƙƙinmu. Don haka mu ƙwato abinmu da kanmu. Kuma shine abin da ya faru Sokoto, kuma tun sannan an sake zagin Sokoto. Amma inda ake zagi ana kwashewa lafiya, ya aka yi? A Najeriya mace ta fito cikin sallah Ta shigo masallaci ana sallah ta riƙa zage annabi, tana surfa ma annabi ashar. Aka gama sallah aka ɗauke ta, aka je aka ɓoye ta, ba a yi komi ba. Ina shugabannin suke? A Najeriya aka yi wannan. Don haka ba su iya ɗaukan mataki. Inda dai wani abu nasu na duniya aka taɓa, to wannan lokacin za ka ga fushinsu, za ka ga lalle sun mallaki sojoji, sun mallaki mulki, sun mallaki iko. Amma tun da Annabi Muhammad ne aka taɓa, to wannan nasu jikokinsu a Siddiqul Akbar ne, su aka taɓa su babu ruwansu. Wannan mata wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, da wa da waye Allah wadda ga aikin da ta aikata, ba ita ce ummul haba'isin fitina ba? In ba ta zaga ba wannan abu yana faruwa. Sannan ita kaɗai aka fara kashewa aka ƙona a Southern Nigeria. Kullum cikin kisan mu ake, ana ƙona mu, sanannen abu ne. Bidiyo sun yawo kwanakin baya na waɗanda aka cire kanunsu. Ga wani ba a kashe shi ba, yana zaune an ɗaure shi. Sannan ga waɗanda aka kashe kwanakin baya, mace da 'yan yara, me aka yi? Ga mutanenmu na ana kisa dare da rana cikin ƙauyukanmu. Ko ɗazu na zauna da mutanen ƙauyen da an kashe mutum biyar cikinsu, an kame wasu, an jimma wasu rauni. Me ake yi? Don haka mutanen sun tashi ma yanzu kariya suke ba kansu, dole su kare kansu. To yadda kasan suna banga su kare kansu, dole mu yi banga mu kare addinin mu ma. Haka ma na gaba shine na biyar ko, hadisin Ali dan Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, wanda Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3796, cewa anna yahudiyatan kanat tashtamun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wata ba Yahuda ta zamo tana aibanta annabi, tana zage annabi, wata qa'u fihi, tana afkawa cikin mutuncin annabi. Faqanaqaha rajulun, sai wani mutum ya shaƙe ta, hatta matat, har sai da ta mutu. Fa abtala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ɓata jininta, ya ce jininta ya halatta, banza ta kashe ta. An fahimci wannan? Duka waɗannan hadisan me suke gwadi? Suna gwadin hukunci. Ashe hukuncin asalin ruti ne daga littafin Allah yake. Sa'annan ga yanan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sunnar Annabi komai ake nema? Sai aka lalaba kuma akwai ijma'i. Malamai daban-daban sun tabbatar da wannan ijma'in. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin shi na As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul ya tabbatar da haka. Ya ce man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Ya ce wanda ya zagi annabi ya wajaba a kashe shi, musulmi na ko kafiri. Duk da yake inda ijma'i yake ga musulmi ko ga kafiri akwai zantutuka na malamai, za mu zo a kai. Sannan Ibnul Munzir shi ma a littafin shi na al-ijma shi ma ya hikaito irin wannan ijma'i, ya ce ajma'al muslimuna ala anna man sabba Allah aw sabba rasulahu sallallahu alaihi wa sallam annahu kafirun bizalik, cewa kafiri ne da wannan. Imamul Khattabi ya ce la a'lamu ahadan minal muslimina, ban san wani daga cikin musulmi ba ikhtalafa wanda ya saba fi wujubi qatlihi, cikin wajabcin kashe shi. Suhununi ma ya ambaci wannan, ya mai littafi musamman kan wannan matsalar. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabiru fil Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, musamman shi shine hukuncin kisa.
Hukuncin shi shine hukuncin me? Hukuncin kisa. To ga mu da Qur'ani, ga mu da hadisi, ga mu da ijma'i, shin me ya rage? Kun ga duk abin da ake buƙata na shari'a muna da shi, wanda ke nuna wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Sai dai inda malamai suka yi maganganu cikin takaitawa takaitawa, inda suka yi maganganu na farko, idan ya kasance wanda ya yi wannan zagin yana daga cikin kafiran amana waɗanda aka yi alkawali da su, shin za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Na biyu kuma, shin wanda ya yi wannan zagin, wasu malamai sun ɗauko, shin ya matsayin wannan, ya yi shi ne a cikin ɓacin rai ko kuma ya yi shi ne ba cikin ɓacin rai ba, cikin son rayuwar shi ne ya yi? Wasu malamai suka ce shin ya zama al'ada gare shi ko kuma a'a, bai zama al'ada gare shi ba, lokacin nan ne ya fara. Duka malamai sun kawo waɗannan maganganu, amma dai zurfi ne kawai za ka shiga na maganganu saɓani da sauransu waɗanda yake babu ma wata buƙata gare shi. Ka ɗauki magana wadda take mafi tabbatuwa, shine cewa wanda yi wannan zagin musulmi ne ko kafuri ne, hukunci ɗaya ne, shine kisa. Sa'annan na biyu, ta gefen tuba ta, shin ana karɓar tuba ta, ba a karɓar tubar shi? To akwai waɗanda ke kawo wani hukunci cewa ai an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam zamani ne, amma ko bai kashe ba. Muka ce musu a'a, ba mamaki ne ɗayan biyu, in ma dai ba ku yi karatu ba, in ma kuma son zuciya ya shiga. Amma ga hadisai nan mun karanta ya yi kisan ko? Abinda za ku ce wasu sun zage shi ya kashe, wasu kuma sun zage shi bai kashe ba. To kamar yadda shugaban zama babban malaminmu ya yi bayani, haƙƙin zage Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tattare da alhaƙoƙa guda biyu. Na farko akwai alhaƙi na Ubangiji, wanda taɓa manzon Allah taɓa Allah ne, babu ko shakka, taɓa kuma manzancin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne. Don haka kamar kana taɓin saƙon Allah ne. To kaga haƙƙin Allah, Allah yana iya yafewa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi alƙawari a cikin Ƙur'ani cewa inna Allah ya gafiru zunuba jami'a. Don haka in ka tuba, Allah yana iya yafe nashi haƙƙi. An fahimci wannan? To haƙƙi Annabi fa, Allah na yafe haƙƙin wani? Yanzu in kwashi dukiyarka in roƙi Allah ya yafe min shi kenan, ko in kashe ka in roƙi Allah ya yafe min shi kenan? In abin nan ya rataya ga haƙƙin wani ɗan adam, dole sai ka nemi yafewa ta wannan ɗan adam ko kuma ka biya shi wannan haƙƙin nashi. To sadda Annabi na rayi, akwai waɗanda yake jin ya yafe musu, shikenan Allah ya yafe musu, Annabi ya yafe, shikenan sun fita firi. Akwai kuma waɗanda ya ji bai yafe ma ba, ya tura ya ce a kashe su, su Ka'abu ɗan Ashraf, su Abu Rafi al-Yahudi, duka ya tura ya ce a kashe su. Ko ba haka yake ba? To yanzu da Annabi bai nan, akwai wanda zai iya buɗe baki ya ce na yafe haƙƙin Annabi? Akwai wanda zai iya yafe haƙƙin Annabi? In ko babu mai iya yafe haƙƙin Annabi, dole ko wannan haddin ya hau kan wanda ya wannan aikin. Ina fata an fahimci wannan. Misali, mutum ne ka ƙwaƙule ma ido, menene hukuncinka? Ƙisasi, kai ma a ƙwaƙule maka ido. Aka kai shi asibiti aka yi treatment. Yanzu abin da yake a kai a ƙwaƙule idonka, in kuma ya ce ya yafe fa, kuma shi kenan wannan haƙƙin ya faɗi, ba za a yi maka komai ba. To kana ganin cewa ba mamaki kana da waɗanda za su zo su rarrashe shi ya yafe. To ya fito da asibiti ya dawo gida, sai ya accident ya mutu. Bai yafe ba, ya mutu, bai buɗe baki ya ce ya yafe ba.
Kuma bai da wani wanda ke yafe mishi. Me zai faru? Hukunci zai hau kanka, saboda wanda ke iya yafewan bai nan. To annabi shi ke iya yafe wannan haƙƙin nashi bai nan. Don haka dole a yi maka hukunci. Wannan bayanin Shekul Islam ya ambace shi a littafin As-Sarimul Maslul. Don haka haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne muke amfani mu kashe. Ko da mutum ya tuba, sai tuban ta amfani shi gobe kiyama. Ina fata an fahimci wannan. Ga dai bayanai nan na malamai da sauransu waɗanda babu isasshen lokaci. Ina fatar dai abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladaci kuma ya ba mu iko aiki da shi. Kuskure na, domin ni mai kuskure ne, dare da rana ni mai kuskure ne. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da ni daidai, kuma ya ganar da dukkanin al'umma gyaran wannan kuskuren, kuma ya ba mu ikon gyarawa, sannan kuma ya yafe muna zunubin da ke cikin yin wannan kuskuren. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.